Rabuwar kai, rashin haɗin kai zai kawo mana rauni. Wannan shi ne kusan abin da wato hukumomin guda biyu suka kusa. Wannan hutuba, Manzala sallallahu alaihi wasallam ita ce kamar da faɗa hutubar farko da ya yi a musulunci. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ku mutane, lallai wato ku gabatar wa da kanku ayyuka na alkhairi, domin Allah ya yi muku baiwa, ya yi muku wata zaman lafiya, ta wadata, ta lafiyar jiki. Ka iya tafiya ma saboda aminci da ake ciki a wani lokaci, ka bar dabbobinka ma ka tafi, babu wanda zai lura maka da su, kiwatar maka da su, ka dawo ka zo ka samu dabbobinka yadda ka wasu, ba rayu ba mai kiwo. To kuma sai shi wannan da cin mala kulan da ruwan laysa lahu tarjumanu wala hadi. Yana makiyayi kawai ya juya zai tafi, sai je ainihin wato kamar hatifi. Allah Tabaraka wa ta'ala ko ta hanyar ilhama yana gaya masa cewa, shin wai manzo na bai zo maka ba? Ya isan maka da sako? Shin bai yi maka baiwa ba ne? Na baka dukiya, na fifita ka, to me ka gabatar wa kanka na aikin alkhairi cikin dukiyar nan da na baka, cikin lafiya da na baka? Zai duba dama da hagu, bai ga kowa ba. Zai duba gabansa, bayansa, bai gano komi. Sannan sai maza Allah ke cewa, to wanda ya sami iko a cikin ne ya kare fuskarsa, ma'ana ya kare kulliyarsa da barin shiga wuta, ko da da tsagin dabino ne, to ya yi haka ɗin, ya kyautata, ya yi alkhairi, ya yi sadaka, ya taimaka, musamman lokacin da ake cikin tsanani irin yanzu. Ya ce to wanda bai samu iko ba, bai da iko, to fa bi kalimatin tayyibatin, ya kyakkyawar kalma, ita ma sadaka ce. Sai maza ya ce domin kyakkyawar kalma ma ana saka wa mutum in yayi kyakkyawar kalma wato da hasana 10. Hasana 10 kuwa wato ainihin da ana saka masa da hasana ɗaya, hasana 10 ta auri ninki 10 ta, daga nan har zuwa ninki 700 ma. In kai kyakkyawar kalma, Allah cikin falalarsa sai ya baka lada har ninki 700. Saboda haka wannan huɗuba ta ƙunshi wato ainihin abubuwa da yawa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi jawami'ul kalim. To wannan huɗuba, saboda wannan huɗuba da ta fito daga hadarar annabta, ɗan uwa, ina wa kaina wasiya, ina wasiya ga ɗan uwa, mu tsaya mu riƙe wannan addini, addinin musulunci wanda yake yardajje a wajen Allah, mu jaddada imanin mu da faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, imani da Allah da manzon Allah, mu fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala wato fuskanta ta gaskiya, mu dawwama kuma cikin zikirin Allah da ambaton Allah da karanta littafin Allah, shine Alqur'ani, da kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, da tsarkake aikin mu, yi ta abin da za mu yi shi dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Kuma mu so bayan Allah, aka ce na Allah ne, ka bi shi, ka so shi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana umarni mu bi na Allah, mu bi su, wata bi sabila man anaba ilayya. Mu jure kuma cutar bayan Allah, an cuce ka, makoci ne, wani ba haka dai, to a jure wannan, kuma mu kyakkyawar ɗabi'a, mu kyautata wa Allah zato, kuma mu kyautata wa bayan Allah zato. Sannan mu miƙa lamarin zuwa ga Allah. Wani abu ne ya same ka, mai daɗi ne, mara daɗi ne, kawai Allah. To kada ka juya ka waiwaya ka kalli wani, a'a, Allah kawai. Saboda haka gashin dai haka mu wato ilimi, a tsaya a nemi ilimi dan Allah, kada ka nema dan neman shura, dan neman ɗaukaka, a sanar da ilimin kuma dan Allah, da kuma bin umarnin Allah. Abinda Allah ya ce a yi gwargwado ka yi, wanda Allah ya ce a bari kawai ka bar shi. Sallah ma a yi ta dan Allah, sallah, azumi a yi dan Allah, infaki ma ka yi dan Allah, a ciyar dan Allah. Yau kada ya zama cewar na yi dan a ce ai wani ni mai ciyarwa ne, ina da wadata kullum. A'a, ka yi dan Allah, ka tsarkake zuciyarka.
Hajji ne, umra ne, duka a yi su dan Allah. Sannan a ƙi makiya Allah, makiya manzan Allah dan Allah, saboda wato ainihin su. Saboda haka wannan ita ce kusan ƙofar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Kuma ta biyu, Maulana Shehu Islam yana bayan ya yi tahi ya buɗe ƙofar, yake cewa to ku sani ɗan uwa musulmi, a yau tun a lokacin Shehu yake cewa musulmi an fuskanto su daga wato ainihin abokan gabar musulunci, sun fuskanto su a yau da zalunci wanda yake mummunan zalunci. Sun fuskanto musulmi da musulunci, kuma sun fuskanto annabin musulmi da cutarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wata matsira, ba mafaka sai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce yushaku an tatada'a alaikum umma, ya kusanta kafiran duniya su yi muku taron dangi kamar yadda mayunwata suke gewaye akushin abinci ko kwanan abinci. Mayunwata ya za su ai kaga wa wasu za a yi ta kai tabba. To haka za in ya zama da cewa ba a haɗa kai ba, musulmi ba su haɗa kai, to za a ta kawo musu wato sara, wato kafiran duniya za su kamar yadda mayunwatan nan suke jefa hannu kan abinci. Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah suka ce, ya Rasulullahi, to a wannan lokacin da kafiran duniya za su nuna taron dangin nan, wai saboda ba mu da yawa ne? A min killatin? Ya ce, a ya Rasulullahi, sai ce, a bar antum kasiru, kuna da yawa, sai dai walakin na ku samu kan za isai, sai dai kun zama wannan yawan naku kamar ture ne ko butacin da ya tuko kan ruwa, ture tsimma ne, gashi ne, wane ne, ruwa ya ɗauko kawai na tafiya, ai bai da nauyi a kan ruwa, yanzu da ruwa zai tafi da shi. To kamar haka kuke a wannan lokacin, musamman kuma idan ya zama da cewar an ƙi haɗin kai. Rashin haɗin kan musulmi a yau shine rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Mu'mini da ɗan uwansa mu'mini kamar gini ne. In ka ɗauko bulo ka ɗora, ka sa wani ka ɗora, ka ɗora wani kansa ka ce, ai wata in ka zo rushewa sai ka nemo dunduru su ko diga. To haka in aka haɗa kai haka za a yi ƙarfi. Amma da zarar an wargaje, shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke ga mana wa ni wallaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum. Ku ba Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku yi jayayya a samu rabuwar kai tsakanin fatafshalu. In kuka yi jayayya sai kanku ya rabu, sai daular ku, ƙarfin ku ya tafi. Yanzu nan kafiran duniyar shi kenan sai su sa ku a gaba, a sa ku a gaba, su samu kuma 'yan baranda a cikinsu, wanda su ma 'yan baranda su kafiran duniyar ba ƙauna suke ba, a'a, sun yi togaciya da su ne. In suka gama da wanda suka ƙi ba da haɗin kai, to kuma sai su zo sun gama, kuma sai sun zo sun yi. Yau sai ga ana musulmi an wancan an gudu, an wancan an kashe, an wancan an kaza. A yau jiyan da ɗan uwanmu Palestine suke ciki tun shekara ya yi wajen kusan 70, har yau ga irin zaluncin da Amurka da ainihin Isra'ila take musu. Rashin haɗin kan musulmin duniya duk shi ne ta ba mu da haɗin kai. A yau bai wuce ƙasa biyu ba wanda ba Jaziratul Arabu ba ne ma, su ne kawai suke marawa wato ainihin Falastinu baya, amma duka da ƙasashen Laraba da sauran ƙasashen musulmi ba wasu. Saboda haka lallai raunin rashin haɗin kai. In an samu haɗin kai, lallai za mu yi ƙarfi, zai zama abin kuma akwai lokaci za mu karɓi Baitul Maqdis insha Allah. Saboda haka lallai raunin wato ainihin shi ne haɗin kai. In muka samu haɗin kai za mu to mafita guda ɗaya, in ji Shehu ya ce al-makhrajul wahid, mafita guda ɗaya shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku riƙe wannan addini, igiyar addinin musulunci nan baki ɗayan ku musulmi, kada ku rarraba. To idan kuka yi haka, Shi ne ce wa adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Mu haka Allah ya alƙawarin wato yawa waɗanda suka yi imani daga cikin ku suka yi aiki na gari musu alƙawari zai halifantar da su a cikin ƙasa kamar yadda halifantar da wanda suka gabace su. Zai tabbatar da su akan addinin su, addinin da iya yarda da shi. Zai kuma musanya musu bayan tsoro, ya musanya musu su koma cikin aminci. Yanzu musulmi ana cikin tsoro. Yan wannan namu da suke cikin musiba, muna cikin tsoro da tashin hankali. Abin da za mu yi saboda rashin haɗin kanmu illa iyaka addu'a. Saboda haka shine shi a ƙarshe ke cewa to mu fake da addu'a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, cewar a dukkan lokuta na ijabata da sauran wato mujtama na alkhairi akan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa kan musulmi, ya ƙwato ɗan uwanmu, ya taimake su wato akan waɗannan azzalimai Amurka da ainihin Isra'ila. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zama mun samu aminci, har ya zama kuma wato duk musulmin duniya sun zauna lafiya, wato suna cikin haɗin kai da zaman lafiya da ainihin aminci. Wannan kusan a taƙaice shi ne abin da hukumomin suka ƙunsa guda biyu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala kwato Falasɗin daga hannun Isra'ila, dawo mana da Baitul Maqdis hannun albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.